Jama'a, assalamu alaikum. To, ni gaskiya kamar yadda ka faɗa, ni zaɓen bai zo mini da mamaki ba gaskiya. Abin da yasa ni zaɓen jihar Osun bai bani mamaki ba, saboda akwai dalilai da yawa. Idan ka duba kowancan zaɓen farko dama da shi gwamnan da yake kai da ya sha kaye, kusan dama ba wai ciye ba a bisa zargi da ake, tunda ana tunanin sai da aka kirkiro inconclusive kusan aka yi maguɗi ya kai ga nasara. To kuma shi wannan yanzu gaskiya ana ganin na farko ubansa ya taɓa yin gwamna a Osun lokacin mulkin Shehu Shagari, sannan na biyu yayansa tsohon sanata ne da ya rasu, saboda tsabar yadda yayan yake kyautata wa al'ummar jihar Osun din, sai aka ce to shi kani ya zo ya meye shi. Kanin kuma da ya meye shi, shi ma ana ganin kamar ya ci gaba da ɗaukan hannun da yayan ya ɗauko. To mutane dai kusan gaskiya sun rufe ido ne, sun yi mutum ba wai jam'iyya suka yi ba. To abun da ya faru kenan, kuma wannan yana nuna mutane kenan cewa wato ko da jam'iyya tana mulki ko tana da iko a hannunta, idan dai bata yi wa mutane abun kirki ba ko kuma alherin da suke tsammani, to yanzu sun fara samun wannan wayewa da fahimta na cewa za su iya a juya mata baya su zaɓi wata jam'iyyar, wanda ba ƙaramin ci gaba ba ne a harkar demokaradiyya gaskiya, saboda duk lokacin da aka ce masu zaɓe sun gane ƙarfin ikonsu da kuma darajar da suke da shi wajen yin zaɓe kuma zaɓen ya yi tasiri, to gaskiya zai sa su 'yan siyasan su tsaya su rinka yin abin da ya dace. To banda wannan kuma wani abu na biyu kuma da ya kamata a sake lura da shi a wannan zaɓe shine ya nuna akwai wasu 'yan sauye-sauye da tsare-tsare da ita hukumar zaɓe ta kawo. Akwai wani na'ura da ta ƙara akan na da ake ce masa BVAS, ko kuma in ce wani tsari na ƙara tantancewa da ake ce masa wato biometric verification authentication system. Kaman wato dai ya zamanto ba kaman zaɓuɓɓukan baya ba, yanzu wajibi ne sai an tantance ka kafin ka yi zaɓe. In yatsunka sun gagara nunawa, na'urar za ta iya ɗaukan hoton fiskar mutum. Shi yasa idan masu rijistan katin zaɓe yanzu za su lura, in ka je wurin za ka ɗauki hoto fiskanka, za a ce in kana da tabarau ka cire, in kana da hula ka cire, saboda asalin ka fito yanda kake, yanda idan ka zo ranar zaɓe ko da yatsunka sun gagara tantancewa, za a iya tantancewa daga ta fiskanka. To hukumar zaɓe sun kawo wannan canje-canjen wanda shi ma gaskiya ya yi matuƙar taimakawa wajen rage maguɗi.
To amma dakta, wasu suna cewa kamar yankin Yarbawa inda a yanzu haka suke da ɗan takarar shugaban ƙasa, wasu suka ce abu ne mai wuya musamman a ce a irin jihar Osun da jam'iyyar APC ne ma ke mulki a ce har an mata kaye a irin wannan lokacin. Watakila wasu za su iya cewa kamar an yi amfani ko da kuɗi ne ko kuwa dai ƙarfin iko.
A'a, ina, ai wato idan ma har akwai wanda zai amfani da kuɗi ko da ƙarfin iko, to ai ita jam'iyyar da ta sha kayan ne, saboda na farko kaga ita ke mulki, kuma kusan jihohin wurin a cikin jihohi shida dama biyar duka suna ƙarƙashin APC, jiha ɗaya ce kawai makwabciyarta ta Oyo ita ne take ƙarƙashin PDP. To kaga in ma ƙarfin ikon mulki ne, kusan duk su ne suke mulki a wurin. In ƙarfin kuɗi ne kuma, za a iya cewa jam'iyyar APC ita ke mulki. A mataki na gwamna, gwamna dai kusan yana da asusun jiha a hannunsa, sannan a mataki na ƙasa suna da asusun ƙasa a hannunsu. To zancen an musu wannan bai taso ba. Kawai dai abun da ya zama abun mamakin ko kuma in ce koma baya shine ganin cewa suna da ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya, kuma yankinsa ne, kuma jiharsa ne ma ta asali, kuma ganin cewa suna da minista daga jihar, suna da gwamna ko da sauransu, amma a ce haka ya faru, to abun zai wasu za su rinka ganin kamar koma baya ne wa shi ɗan takarar da kuma ita jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa.
Wasu suka ce faɗan cikin gida ya yi tasiri musamman a zaɓen nan na jihar Osun, wanda har wasu suka ce akwai ama tsakanin gwamna mai ci Oyetola da kuma ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola.
Kwarai kuwa, akwai wannan ma, akwai shi, shi ma tabbas ya taimaka sosai, domin kusan shi Aregbesola da ya zo tafiya shi wa shi Oyetola sanadi ya zama gwamna. To amma bayan tafiyan sai ta bayyana, ka san wato kuskure da su tsofin gwamnoni suke wanda har yau sun kasa gyarawa, shine mutum ne yake so ya ci zamaninsa kuma ya ci na wani. Wato shi lokacin da yake gwamnansa ya yi iya ƙarfin ikon mulkinsa ya gama, sannan kuma sai ya zo bayan ya tafi ya ɗora wani saboda gadaransa shi ya ɗora, sai ya ce kuma zai ci gaba da juya, wanda kuma a ɗabi'a irin ta ɗan adam da mulki hakan baya yiwuwa. To wannan ya haɗa su rikici wanda ana ganin kaman Aregbesolan ya juya mar baya. To amma kar mu manta shi kansa Aregbesolan ba mutum ne wanda yake da wani farin jini yanzu a al'ummar jihar Osun ba, saboda sun mara masa.
Masa baya sosai a da, amma kusan ba manta ba ya zo sai da wajen wata 26 baya iya biyan su albashi, wanda babu jihar da ta yi wannan lodin kamar nashi, wanda ya sa mutane a matsaloli da sauransu, wanda ma har ana ganin shi ya jawo ko a zaɓen ma 2018 wanda aka yi na gwamnan jihar Osun, ana ganin shi yasa aka juya jam'iyyar baya har sai da suka yi dai munamunan da suka yi da sunan inconclusive ya kai ga nasara. To duk wannan sun taimaka, amma duk haka ana ganin ko da akwai rikicin cikin gida, da ba don mutane sun nuna jajircewa ba da kuma hukumar zaɓe, da zai yi wahala ita jam'iyyar adawa ta kai ga nasara, ganin cewa fa yanzu shi jagoran jam'iyyar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa yana ganin cewa kaman ba ƙaramin koma baya ba ne a wurinsa a ce a yankinsa da ake ganin nan ne inda zai fi ko ina samun ƙuri'u, kuma a ce jam'iyyar adawa har tana karɓe kujeran gwamna. To amma abin da nake so mu gane a nan shine, domin a zaɓen gwamna jihar Osun sun zaɓi jam'iyyar PDP, kar a yi tsammanin zaɓen shugaban ƙasa ma haka ne. Asali ma aka yi wasa, akalla a jihar Osun ɗan takararsu ba zai gaza samun ƙuri'u kashi 80 zuwa 90 ba, domin su Yaraba a ɗabi'a tasu ta siyasa a Najeriya tun Turawa na nan har 'yanci, su ba sa zaɓen wani ƙabila dama in ba nasu ba. In kaga sun yi zaɓe sun fita ƙwansu da ƙwarƙwatarsu da gaske, to ƙabilarsu ya tsaya kai har ta kai matsayin ma 99 lokacin da aka zai da Obasanjo da Olu Falae a PDP da AD, gani suke kamar shi Obasanjo gambari ne dan arewa, shi kuma Olu Falae dan Afenifere ne, duk da duka Yarabawa ne yan uwansu, duk da kuma sun san cewa Obasanjo ne zai ci don yana da goyon bayan arewa, amma duk da haka Olu Falaensu suka yi. To kaga su irin mu a arewa mu ne muke yin zaɓe na kowa ya zo kawai in an ga dama a zaɓe shi, amma su
Daman ka iso matakin da nake son na tambaye ka, yanan za a iya cewa su akwai bambanci tsakanin siyasar arewa da kudancin Najeriya, duba da irin tsarin da su suke bi kenan?
A ƙwarai kuwa, siyasar arewa wato siyasar ƙasa ce ta ga ko ina, ba wai son kai ba ne saboda mu yan arewa, amma bisa ga abin da sakamakon zaɓe ne yake nuna a zahirance tun lokacin su Tafawa Balewa har yau, yana nuna cewa siyasar arewa kusan suna rungumin kowa a tafi, tunda kaga yan arewa dai sun yi mulki da kabilar Ibo lokacin su Tafawa Balewa da Azikiwe, sun yi da yan Neja Delta da su Jonathan lokacin, sun yi da Yarabawa, kusan kowane yanki suka runguma a tafi. To amma idan ka lura, kaga kamar ɓangaren kabilar Ibo da Neja Delta tun 99 har yau ba su taɓa zaɓen wani jam'iyya ba in ba PDP ba, ko da wani kabila ne kuwa. Su kuma Yarabawa idan ka lura, idan ba Bayarabe ne dan uwansu aka tsayar ba, abu biyu suke yi. In ka tsayar da Yarabawa ma, kamar da na ba da misalin 99, sukan zaɓi Bayaraben da suke ga yana da aƙidar Yarabancin kamar irin Olu Falae su zaɓe shi. Idan kuma babu Bayarabe a ciki, to ba sa fita su yi zaɓen ne sosai. Sannan kuma in sun fitan ma kusan raba kafa suke. Misali a 2019 a jihohinsu shida fa gaba ɗaya ratan ƙuri'u tsakanin shugaba Buhari da Atiku kwata-kwata 259,089 ne da 89 ratan da jam'iyyar APC ta ba PD a jiha shida gaba ɗaya a ƙuri'unsu duka. Kaga kenan kamar ba su fita da yawa ba kuma sun raba kafa. In ma da suna lokacin ila ko suna shakkun ila Alhaji Atiku Abubakar zai iya ci, to in ma shi ya ci kaga ba zai ce ba su zaɓe shi ba, in ma Buhari ne ya zarce ba zai ce ba su zaɓe shi ba. To amma yanzu da nasu ya tsaya Tinubu, ina mai tabbatar maka da masu saurare, ka tsaya ka gani, sai sun kawo masa kusan 100% ƙuri'un wannan yanki, saboda a nan ne suke ganin kamar inda ya fi ƙarfi. To su haka suke. To siyasar arewa kuma
Za a iya cewa su 'yan kudancin sun fi arewa wayewa kenan a fannin siyasa?
A'a, wannan ba wayewan siyasa ba ne ai, wannan kaman kabilancin siyasa ne da kuma zaɓe bisa ga la'akari da kabilanci da kuma ɓangaranci. A in dai wayewar siyasa ne kam, kullum mukan yi wani zance buɗaɗɗe a rinka cewa sun fi mu wayewa, sun fi mu ilimi, sun fi mu karatu da dai irin wannan maganganu, amma kuma in aka dawo ka lura, in an dawo siyasa, har gobe mun fi su iya siyasa. Har gobe duk yanda aka dama aka juyo ba yanda kai. Bari in gaya ma ɗaya daga cikin wanda suka yi wasu Tafawa Balewa juyin mulki suka kashe su, Mejo Ademoyega, da yake rubutunsa a Four Majors Why They Struck.
Kaduna ne
Yawa, yake cewa dalilin da yasa suka yi juyin mulki suka kashe su, sun lura idan dai abu ne na maganan ƙuri'a da zaɓe za a ci gaba da yi a Najeriya, ko shekara 1000 za a yi, arewa za su ci gaba da mamayewa saboda yawa da kuma sun fi mu iya siyasa. To sai suka ga kawai mafi sauƙi shine su tarwatsa demokaradiyyar kawai, su kawo wani tsari kawai na sojoji wanda shi zai magance matsalar. To saboda haka sun fi mu dai siyasar kabilanci da bangaranci, tunda ai kaga yanzu muna arewa, musamman nan arewa maso gabas, ai kaga muna da ɗan takarar shugaban ƙasa namu ne. Amma a haka yanzu a nan arewa maso gabas zaka samu wasu suna furta cewa a'a, ai me ya mana da zamu zaɓe shi kaza, suna tunanin Tinubu daga can wata uwa duniya Lagos. To amma zai wahala ka samu ɗan Lagos Bayarabe ya rinka maka tunanin a'a, Atiku daga nan nesa ko kusa ma kar ka kawo wannan. To kaga ashe mu mun fi yin siyasar a bisa ga la'akari da ƙasar gaba ɗaya, su kuma suna yin ta ne kawai lura da ɓangaranci da kuma ƙabilanci.
To in zuwa ƙarshe, wace sako kake da shi ga 'yan Najeriya?
To, sako na ga 'yan Najeriya gaskiya shine, na farko, har yanzu ana buƙatar a je a yi katin zaɓe. Da yawa ba su yi katin zaɓe ba saboda suna cewa su sun zaɓi gwamnatin ta ba su kunya, ba za su sake zaɓe ba. To amma wannan ba shine hujja ko dalili ba. Ta yiwu ana zaton wuta a makera a same shi a masaka. Wataƙila jam'iyyar PDP da baka so ko shi Alhaji Atiku Abubakar, kila sai ka ga shi da kake ganin bai kai Buhari gaskiya da waya ba, kila sai ya zo ya maka abin da baka tsammani, ko kuma Tinubu misali, ko Kwankwaso ko Peter Obi. Saboda haka mutane su yi katin zaɓe kuma su fita su yi zaɓe kuma cikin bin doka, ba tashin hankali, ba bangar siyasa, a kau da maganar siyasan addini da ƙabilanci da ɓangaranci. Mutane su zaɓi wanda suke so, kuma idan suka yi zaɓe su tabbatar cewa abin da suka zaɓa ya yi nasara. Kawai dai abin da nake so mu duba shine duka 'yan takarar nan sun taɓa riƙe mukamai, a dubi tarihinsu, wani ƙoƙari suka yi, sannan wani nagarta suke da shi da dai sauran abubuwa. A yi zaɓe bisa ga wannan, a maimakon a tsaya ana ta magana a wannan ya tsaye da musulmi da musulmi, wannan bai tsaye da kaza da kaza ba da sauransu, wanda ni ina ga ba zai kai mu ko ina ba, saboda su 'yan siyasa ba addini ne a gaban su ba. Asali ma inda addinin suke yi, ai da mun ji daɗi, da suna sa tsoron Allah, ai ba za a rinka sace-sacen da ake zargi ba, su jefa mutane cikin rashin tsaro, talauci, cin hanci da rashin, har da addinin za su yi kuma suna tsoron Allah. To amma suna amfani da addinin ne kawai wajen bukatansu na samun ƙuri'a. Daga sun samu ƙuri'a ba ruwansu da addini, wanda ya rage naka kai talaka da malamai ko kuka ji. Don haka mutane su duk su ajiye wannan a gefe, su fita su yi zaɓe. Kawai dai abin da za su lura da shi shine cewa wannan jam'iyya mamu ta PDP ta taɓa mulki shekara 16, sai ka ɗauke ta, me tai a baya, me aka ji daɗi, ina kurakure. Wannan ma yanzu ta yi mulki shekara 8, me ta yi, ina kurakure? Sai ka auna ka ga wacce ce kake ganin idan za ta ci gaba da mulki za ka samu sa'idar rayuwa da kuma sauƙi da ci gaba. Sai mutane su yi zaɓe a bisa ga wannan ma'auni, ba wai ma'auni na wani abu ba daban.
To muna godiya, dakta.
To madalla, ni ma ina godiya.